Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da tabbatar muku da cewa Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa birnin Washington na ƙasar Amurka. Da zuwansa dai ya samu tarbe na musamman daga jami'an ofishin jakadancin Nijar a ƙasar ta Amurka. Prime Minister na jagorancin wata babbar tawaga ce ta jami'an gwamnatin ƙasar nan da suka je domin tattaunawa da Bankin Duniya da sauran maye-mayan abokan arziki masu hannu da shuni irin su Asusun Ba da Lamuni na Duniya. Mu tunatar da ku cewa dai Bankin Duniya a kwanakin baya ne magabatanta suka zo nan birnin Yamai, inda suka tabbatar ma gwamnatin cewa sun dawo bakin aikin su, ci gaba da hulɗarsu da Jamhuriyar Nijar, biyo bayan katsewar da ta yi 'yan kwanaki kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kasancewar wannan ziyara da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a birnin na Washington, ƙasar Amurka, ana jin cewa ba shakka hulɗar a yanzu kai ta kama gadan-gadan tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Bankin Duniya da sauran abokan arziki masu hannu da shuni da ke da cibiyarsu a birnin na Washington, ƙasar Amurka. Shugabannin asusun nan na ceton ƙasa da mahukuntan koli na ƙasar nan suka girka na ci gaba da karɓar gudunmuwa taimako daga wajen 'yan ƙasa waɗanda suka amince su yi ladabi da biyayya ga kiran da hukumomin kolin suka yi na cewa kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwarsa a tattara kuɗaɗen da za a samu a aiwatar da wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga dai ƙarin bayanin da wasu daga cikin 'yan Nijar ken da suka miƙa taimakon nasu kai wa abokan aikin mu jim kaɗan bayan sun ba da taimakon nasu.
Mu masu sayar da mangoro ne, mutanen Safo ne, commune de Bitinkodji. Saboda taimako na CNSP, saboda shi ne mun ka kawo. Allah ya kama musu, Allah ya kai su inda suke nema. Duk wanda yake mu da fitina, Allah ya mayar da shi baya. Mun kawo jika 55.
'Yan garin Gillehil ne. Gillehil yana cikin commune Yuri, département Kollo. Tun da an ka kira 'yan ƙasa su kawo taimakonsu, muna ji, muna gani cikin tele ana kawo taimako. Shi ya sa mu ma mutanen Gillehil mun tara kuɗi, mun kawo taimakonmu domin yaƙin da CNSP yake yi domin ƙasa ta ci gaba. Shi ya sa muka kawo gudunmuwanmu, mu taimake su. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su nasara. Kuma muna kira ga masu saura 'yan ƙasa, don muna kira su masu saura su kawo taimakonsu domin mu sa nasara.
Mu mutanen Yantala Ganda ne, Conseil de l'Entente. Mun gani duka 'yan ƙasa kowa da kowa yana ka taimakon shi, ana taimaka ma shugabanninmu da suka tsaya suka yi tsayin daka domin su kama mu ƙasarmu ta ci gaba. Shi ne mu ma muka yi ƙoƙari muka tattara abin da muka samu, shi ne yau muka kawo mu ma gudunmuwanmu domin mu ƙara musu ƙarfin gwiwa su samu ci gaba. Allah Ubangiji ya kama musu abubuwan da suke mu cikin ƙasa, sun kawo mu kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu ta Nijar. Muna roƙon duka 'yan uwa wanda su ma ba su kawo ba su yi ƙoƙari su ma su kawo, domin taimakon wannan duka namu ne, na kanmu da kanmu ne. In ƙasarmu ta Nijar ta gyaru, mu ne zan mu ji daɗinta. Kuma insha Allahu Allah Ubangiji zai kawo mu zaman lahiya da ci gaba a cikin ƙasarmu mai ɗorewa.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula waɗanda suka shirya taron gangamin nan na ranar 13 ga wannan watan na Afrilu a nan babban birnin Yamai sun kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan a nan Yamai ɗin. Sun kira wannan taron ne domin yin godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taron gangami, sannan kuma su jaddada ma hukumomin ƙasar nan, musamman Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP, cewa suna goyon bayan su yau, suna goyon bayan su gobe, dangane da duk wasu manufofi na alheri, wata gwagwarmaya da suke yi na neman sama ma Nijar cikakken 'yancin kai. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ko waɗannan ƙungiyoyi na farar hula suka yi.
Wannan taron gangami da aka yi shi Ji hankali ne, kira ne ga gwamnatin Amurka su gaggauta hiddo mana kalanda rana da za su fara yaye sojojin shi a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Zancen ƙasa! Zancen ƙasa!
Muna kira kuma ga 'yan uwan wani mazauna birnin Agadez su tsaya tsayin daka, tsintsiyan maɗaurin su guda, su jira babban kiran da za a musu daga nan, wato birnin Yamai, zuwa daga Majalisar Ceton Ƙasa zuwa a can. Wannan hali da muke ciki, kamar a jiya muna shaida mutane cewa in wanga ceton ƙasa da muke cikin shi na neman 'yancin ceton ƙasa yana buƙatar haɗin kan kowa, yana buƙatar zaman lahiya, yana buƙatar mu dage da addu'a, yana buƙatar mu nuna kishin ƙasa na fi sabilillahi, son ƙasa dan Allah, son ƙasa ba dan komai, dan ta zamna lahiya, ta samu ci gaba. Mu kama magabatan mu goyon baya tare da addu'a, Ubangiji Allah ya taimake su, su zanki ɗaukar dokokin nan daidai abin da suke faɗi da kuma daidai da abin da suke gani nan ga. Muna kira kuma in Allah da ranar Juma'a a banda gobe 19 ga watan Abril akwai babban taro da za a yi nan, za mu zo kuwa a yi wa'azi, a yi sallah, a yi addu'a, mu dage da addu'a kamar da muka saba tun kwanakin baya domin mu samu zaman lahiya, domin mu samu har wannan sojojin Amurka su ma su bar ƙasar mu cikin zaman lahiya.
Takbir! Allahu akbar! Allahu akbar!
Sani ne a ƙasar mu yau tana cikin ƙasashen da ke fama da abin da ke cewa illar canjin yanayi. Wato bisa haka muna kira ga duka 'yan ƙasa kai ya zama sai 3 ga watan August ya zama lokacin shibka. Muna so duk wata ɗan Nijar ya dage da shibka ice, ya dage shibka ice, ba dole ba sai wata 3 kaɗai ga August da zanga shibka ice nan ga. Idan muka dage da haka za mu kawo a matsayin mu na 'yan ƙasa gudunmuwar mu wajen magance matsalar canjin yanayi da ke ba al'ummar Nijar wahala. Wannan magabata namu da ke ɗaukar dokoki na jarumta, nuna son ƙasa, nuna yi ma al'umma aiki, Ubangiji Allah taimake su. Allah kama musu. Allah sa mu ƙasar mu albarka. Allah kare su sharri masu sharri. Allah kama zama lafiya ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda ke da mugun niyya ƙasar mu Allah maganin shi. Jinjina ga ƙungiyar mu ta S, jinjina ga Nijar, jinjina ga jaruman Nijar, jinjina ga Majalisar Ceton Ƙasa, jinjina ga duka ƙungiyar horar hula, jinjina ga ƙungiyar ake cewa horar hula sirri sosai. Zancen ƙasa.
Daga nan birnin Yamai mu isa jihar Damagaram, inda majalisar koli mai kula da harkokin tsaro a cikin jihar, Conseil Régional de Sécurité, ta yi zaman taron ta ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kanal Isufu Labo domin tattaunawa akan har ila yau matakan da ya kamata a ce dukkan masu ruwa da tsaki a harkokin tsaro a cikin jihar sun ci gaba da ɗauka. Ga ƙarin bayanin da Hawwa'u Ali ta aiko mana daga can Damagaram domin ƙarin bayani.
A yayin buɗe wannan zaman taro, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya fara da kai gaisuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa tare da jami'an tsaro da ke kawo ɗimbin ƙoƙarinsu ta huskar tsaro gami da kare lahiyar al'umma da dukiyoyinta a dukkan faɗin wannan jiha ta Damagaram. Haka ya ƙara ba da dama ga mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo na ya ja hankalin jami'an tsaronmu na a yi taka tsantsan tare da limka bincike, musamman ma a huskar iyakanmu ta Gusum. Shi dai a wannan zama da aka yi a yau Laraban nan, bayan magana da ta shahi tsaro, an taɓo batun cafke miyagun kayayyaki da haɗin gwiwar jami'an tsaronmu suka yi a huskar gundumomi daban-daban na wannan jiha ta Damagaram. A ƙarshe mai girma gwamnan jihar Damagaram ya ƙara kai jinjinar shi zuwa ga jami'an tsaronmu game da jan ƙoƙarin da suke yi na kare lahiyar al'umma da dukiyoyinta.
A can ƙasar Saudiya kuma, a ci gaba da ziyara da yake yi albarkacin Umarar Ramadan, mai martaba Sarkin Junju Alhaji Bashir Haruna Hambali ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce inda ya kasance a wasu masallatai inda 'yan uwa 'yan Nijar ke ci gaba da roƙon Allah, suna gudanar da addu'o'i, Allah ya kare ƙasarmu, ya kare magabatan ƙasarmu, haka zalika ya sa ƙasar ta shiga cikin kyakkyawan tsarin da zai bata damar ciyar da al'amuranta gaba. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Bizu Bokar ya aiko mana daga ƙasar ta Saudiya.
A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake yi a masallatayya daban-daban waɗanda 'yan uwanmu 'yan Nijar ke jagoranta a nan garin Makka, mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali yana tare da rikiyar Sheikh Abbas Ibrahim da aka fi sani da suna Abbas Sauki, inda a ranar jiya suka kasance a babban masallacin Juma'a na unguwar Tudun Gamu a nan garin Makka. A wannan masallaci mun tarar da malamai magada annabawa da sauran almajirai Suna tsaye tsayin daka domin gudanar da karatuttukan Alƙur'ani mai tsarki da kuma addu'o'i saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma buɗa ma al'ummar Nijar hanyoyin arziki da wadata. Bayan an kammala wannan karatun Alƙur'ani, limamin wannan masallaci mai albarka ya yi amfani da wannan dama domin isar da gaisuwa ta musamman da kuma jinjina zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani.
Mutanen Makka muna addu'a Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya yi jagoranci, kuma Allah ba da haƙuri, Allah mana jagoranci na alkhairi, kuma Allah ɗaga ƙasar mu, Allah kiyaye mana sharrin mahassada.
Daga nasa ɓangare, Sheikh Abbas Ibrahim da sunan Mai Martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ya isar da gaisuwa ta musamman zuwa ga waɗannan 'ya'yan ƙasa masu kishin zuci, masu kishin ƙasa, waɗanda dare da rana suke tsaye haikan domin ba da goyon baya ga wannan sabuwar tahiya da ƙasar mu Nijar ta kama a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP domin gina Nijar sabuwa.
Saboda ka samu a ce in ka fito da ƙasarku a ce wane ɗan ƙasa kaza ne, idan ƙasarka na da daraja, tana da martaba, hakika kai ma farin ciki ne a gare ka. Kana murna a ce ɗan ƙasa Nijar kake, saboda yau ƙasar Nijar ta zamo budurwa wadda ke cikin lokacinta. Saboda haka kuma mun yi farin ciki da wannan addu'o'i da gudunmawar da kuke kawowa, kuma kada a kasa, kowa ya nuna kishin ƙasa, ya ji cewa kamar yana cikin ƙasar ne, saboda a can aka haihe ka, ba wurin alfahari kamar da ƙasarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taya ku, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ku, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara muku kuzari, kamar yadda ba ku manta da ƙasarku ba ta Nijar, kuma da shugabanni kuna addu'a da safe da marece da dare a cikin kowane lokaci, cikin kowane yanayi, musamman wannan wata da ya huce, watan Ramadan, watan albarka, kun tuna da ƙasarku da shugabanninku da kuma na guri da kuma fatar cewa Nijar ta samu kwanciyar hankali, a samu kuma arziki mai bunƙasa wadda yake za mu yi farin ciki gaban kowa. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala, addu'o'in da kuka gabatar, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya bukatoci. Yadda Allah ya kare Alkur'ani, ya kare Kaba, muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare ƙasar mu ta Nijar.
A cikin takaitaccen jawabi, Mai Martaba Sarkin Junju ya yi kira na musamman ga su waɗannan 'yan Nijar da ke ƙasashen ƙetare, kai har ma da waɗanda suke cikin gida, da a yi ƙoƙari a kakkaɓe dukkanin miyagun tabi'u waɗanda ke hana ruwa gudu a cikin sha'anin ginin ƙasa. Miyagun tabi'u kamar misalin bambancin ƙabila, bambancin jiha, son kai da son rai, da dai sauran abubuwan da suka shafi minahici da zagon ƙasa, waɗanda ba shakka idan muka rabu da su, to ƙasarmu Nijar za ta kama hanyar ci gaba na gaske wanda 'ya'yan Nijar ke dako yau da shekaru da dama. Daga bisani, Mai Martaba Sarkin Junju ya ziyarci makarantar tsangayar Alƙur'ani, inda almajirai ke gudanar da harda ta Alƙur'ani mai girma da kuma neman ilmummuka daban-daban na addinin Musulunci. A nan ɗin ma an yi addu'o'i da dama domin Allah Maɗaukakin Sarki ya zamnar da ƙasarmu Nijar lafiya.
To, alhamdulillah, ga mu dai mun zo nan makarantar tsangayar Alkur'ani a nan garin Makka, sai mu ce alhamdulillah. Kun ga dai alarammomin amana mahardatan Alkur'ani ga su nan wannan wuri suna karatu Alkur'ani, abun sai ban sha'awa. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya musu albarka.
A ƙarshe, mu sanar da ku cewa ɗaya daga cikin almajiran da ke gudanar da wannan aiki tuƙuru na karatu Alƙur'ani da kuma addu'o'i ya yi farin cikin ganin wannan ziyara ta Sarkin Junju, sannan ya ce yana da saƙo na musamman zuwa ga al'ummar Nijar da kuma magabatanta.
Insha Allahu Rabbi, kamar yadda muke addu'a da kowane lokaci, dare da rana, malamanmu suke sawa in an yi sallah, kowace sallah guda biyar sai an yi. Kuma duk lokacin da aka yi sauka ta Alƙur'ani kwana 5 zuwa 6, in Allah da malamanmu suna sa mu yi addu'a akan Ubangiji Allah ka zaunar mu da ƙasar mu lafiya, Ubangiji Allah ka zaunar mu da inda muke zaune lafiya. Wannan abu da malaman suka ɗora mu, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya yi buɗi na alkhairi. Ƙasar mu, Ubangiji Allah ka zaunar da ita lafiya.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillahi za ni zo muku da wani sabon shirin.